Shi ya halicce ka, ka zo duniya don ka bauta mishi, don ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da aljani da ɗan adam gaba ɗaya halittar su ba don komai Allah ya halicce su ba sai don su bauta wa Allah. Kenan bautan Allah yadda ake yin sa za ka fahimce shi a wannan gidan rediyo, ta yadda za a bauta wa Allah ba tare da an sanya musu kishiya ba. Waɗansu irin hakkoki manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da shi, ya kamata a san hakkin manzon Allah, son manzon Allah na gaskiya a wannan gidan rediyo za mu ji, ba masu cewa suna son manzon Allah na ƙarya ba su riƙa ainihin wato nakasa darajojin manzon Allah. Za mu je da darajar manzon Allah yake a wannan gidan rediyo, kuma za mu gane su wane ne masoya manzon Allah na hakika. Shin ahlus sunna ne masu bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko yan bid'a wanda suke makaryata ba su bin sunnan manzon Allah na hakika, hasali ma suna ƙoƙarin tauye darajoji na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Za mu gane aƙidu miyagu irin na 'yan shi'a da sauran aƙidun da ba shi da kyau, ta yadda za mu gane wa ya kamata kuma wa ya cancanci a bauta mishi bauta na gaskiya bisa cancanta, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gidan rediyo mai albarka zai kawo irin wayannan shirye-shirye da dama, hatta wayanda suke aiki a hukuma za su san hakkokin da ya kamata su tsare. A taƙaice, wannan gidan rediyo ya kasance kamar kanwa ce uwar gami, babu abin da ba zai zo da shi ba dangane da rayuwar al'ummar musulmi, har ma zai tattaɓo mana rayuwar al'ummar musulmi a duniya a yau, kowace ƙasa da irin halin da musulmi suke ciki. Ku biyo mu a hankali wa'annan shirye-shirye masu albarka.